Babu wadda zai yi alwala ya yi sallah raka'a huɗu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wannan addu'a da za mu karanta, face Allah Maɗaukakin sarki ya amshi addu'arsa. Babu wani halitta da zai yi sallah raka'a huɗu ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wannan addu'ar, kowace irin matsala yake ciki, face Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa buƙatansa nan take. Nan take duk wata matsala da kake ciki, duk wata damuwa da ta dame ka, duk wani buƙata da kake buƙata wajen Allah, ka yi sallah raka'a huɗu rak, ka karanta wannan addu'a da za mu karanta a yanzu, wallahi tallahi Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka bukatanka nan take. Idan ka tashi ka yi alwala raka'a huɗu, ka yi alwala sai ka yi sallah raka'a huɗu rak, ka yi sallah raka'a huɗu rak. A sujjadarka ta ƙarshe na wannan sallah raka'a huɗu sai ka yi wannan addu'an. Ya Wadud, ka kira Allah da wannan. Ya Wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa mulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala'a arkanu arshik. Idan ka gama haka sai ka faɗi buƙatarka, koda da Hausa ne, koda da Hausa ne. Idan ka gama kiran Allah da wannan addu'an da muka karanta, da wannan kiran, sai ka faɗi buƙatarka koda da Hausa ne a cikin sujjadar, tunda sallar nafila ce. Sai ka faɗi buƙatarka, Allah buƙatar kaza ce, Allah matsala ce kaza, Allah kaza ne. Wallahi tallahi nan take Allah Maɗaukakin sarki zai biya maka buƙatarka duk girmanta. In kuɗi kake buƙata Allah zai baka. In duk abun da kake buƙata, ka yi sallah raka'a huɗu rak, a sujjadarka ta ƙarshe ka yi wannan addu'a, ka kira Allah da wannan addu'an da muka karanta, sannan ka faɗi buƙatarka. In baka iya faɗan buƙatar da Larabci ba, bayan ka gama wannan addu'an sai ka faɗi buƙatar taka koda da Hausa ne. Wallahi nan take Allah Maɗaukakin sarki zai amshi addu'arka. Allah zai biya maka buƙatarka nan take. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani bawan Allah ya kasance ɗan kasuwa ne, yana fita ya je kasuwa da dukiyarsa da dukiyar wani. Wata rana ya fita zai je ya yi kasuwa, sai wani ya tare shi, wani ɓarawo ya tare shi, ya ce zai kashe sa. Ya ce masa, ba dai dukiyata kake buƙata ba? Ya ce to ga dukiyata, ka yi haƙuri ka bar ni zan tafi. Ya ce a'a, ai dukiyarka kan dama tuntuni nawa ne, amma ni abun da nake buƙata shine ranka kawai, in kashe ka shine. Mutumin ya zauna ya shiru, ya ce to ka bani, ka min wata alfarma guda ɗaya. Ya ce ka min wata alfarma guda ɗaya, kafin ka kashe ni ka bar ni in yi alwala, in yi sallah raka'a huɗu rak, sai ka ɗauki raina, sai ka kashe ni. Ya ce to wannan in dai wannan ne je ka yi, almuhim dai babban abu zan ɗauki zan kashe ka. Sai wannan ɗan kasuwan ya yi alwala, ya zo ya yi sallah raka'a huɗu. A raka'arsa ta ƙarshe, a sujjadarsa ta ƙarshe, ya kira Allah da wannan addu'an, ya kira Allah da wannan addu'ar, ya ce ya Allah ka cece ni, ya mughith aghithni. Ya ta addu'a, ya ce ya Allah ina hannun azzalumi zai kashe ni, Allah ka cece ni. Nan take sai ga wani mutum da doki, yana riƙe da doki, sannan kuma da wato ainihin mashi kibau a tare da shi. Sai ga shi nan yana zuwa, ya tinkaro wannan mutumin, yana zuwa sai ya zo ya kashe wannan ɓarawon. Da ya kashe wannan ɓarawon, sai ya zo wajen wannan da ke sujjadan, ya ce masa tashi. Ya ce masa tashi. Da ya tashi sai ya ce masa ranka daɗe, waye kai? Waye kai ranka daɗe? Ka cece ni daga hannun azzalumai, ka cece ni daga hannun wanda zai kashe ni, waye kai? Ya ce ni mala'ika ne daga mala'ikun sama. Ya ce lokacin da ka kira Allah da wannan addu'an, da kai addu'ar farko, ya ce sai na ji ƙofofin sama suna girgiza.
Yace sai na ji ƙofofin sama suna duka suna girgiza. Yace da ka ƙara kiran Allah sai na ji ana hayaniya a sama. Yace sai na ji ana hayaniya a sama. Yace da ka ƙara kiran Allah sai aka ce wannan addu'a ce ta wadda ke cikin hali mawuyaci. Sai ya roƙi Allah, yace ya zamanto shine wadda zai ceci wannan wadda ke cikin hali mawuyacin. Sai aka ba shi dama. Nan take ya sauko, ya zo da doki da mashi, ya zo ya ceci wannan bawan Allah. Ku duba bawan Allah nan da ya addu'a, nan take Allah sai ya turo daga sama a zo a amshi addu'arsa. In kai addu'a da wannan addu'a daga sama, ƙofofin sama haka za su na girgiza. Za a ji ga wani mai buƙata ya zo da buƙata wajen Allah. Za a ji ƙofofin sama na girgiza na duka. In ka kira Allah da wannan addu'a, ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa mulkika alladhi la yudam wa bi nurika alladhi mala'a arkanu arshik. Ƙofofin sama haka za su na girgiza, ga wani ya zo da buƙata. Nan take Allah madaukakin sarki zai amshi addu'arka. Idan za ka yi addu'a, ka nemi abubuwan da Allah maɗaukakin sarki, sunaye da Allah maɗaukakin sarki ya fi so, yabo da Allah maɗaukakin sarki ya fi so, ka nemi Allah maɗaukakin sarki ya amsa maka addu'arka ta waɗannan sunaye da za ka kira shi da shi. Ka roƙi Allah da sunayensa mafiya tsarkaka, da sunaye da ya fi jin daɗinsu, da yabo da ya fi jin daɗinsu. Wallahi nan take za ka ga amsar addu'a, za ka ga biyan buƙata. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A karatunmu na gaba, darasinmu na gaba, insha Allah ta'ala za mu kawo wani darasi, za mu kawo wasu hanyoyi da kuma kalmomi da ake bi wajen ka roƙi Allah kuma ya amshi addu'arka, da ladubba da zai sa Allah ya amshi addu'arka da izinin Allah.